Ga takaitaccen bayani. Za mu rinka yin wannan karatun in Allah so duk ranakun Asabar da Lahadi. Duk ranakun Asabar da Lahadi ta watan Musulunci, bayan mun dawo hutun Alhamis da Juma'a na watan Musulunci da muke, wato Alhamis da Juma'a na ƙarshen watan Musulunci mukan yi hutu. To Asabar da Lahadi da za ta biyo baya, to za mu rinka yin wannan karatun insha Allah. Kuma karatun za mu rinka yin shi ne so huɗu a kowane wata, amma dai wannan watan da yake farko ne za mu yi biyu ne kawai. Yanzu yau gashi mun yi, to gobe da safe za mu yi insha Allah. To amma daga wata mai zuwa, wannan watan da aka shiga kenan ƙarshen shi, to in muka yi da safe ƙarfe 8:30, ƙarfe 8 afuwan zuwa 9:30, sai kuma mu sake yi da la'asar madadin karatun Muslim ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 6. Shine abin da za a yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, ina sanar da malaman makaranta duk irin wannan Asabar da Lahadi ɗin, to sai su sanya za su tsara wa yaransu. Duk Asabar da Lahadi ɗin, madadin karatu da za su zo ƙarfe 8, to sai su rinka kai karatun ƙarfe 10 ko 11. Duk wannan dai kamar yadda ne ishara a wa'azin da muka yi jiya, kafin Allah ya taimake mu ne wajen gina wancan babban guri wanda shine asalin babbar cibiya tamu ta 'yan Darul Hadith. Nan duk reshe ne. A can ne za mu samu babban ɗakin taro wanda a lokaci guda zai iya ɗaukar dubunnan mutane, maza da mata, yara da manya, insha Allah. To a wannan lokacin waɗannan yara za su sakata su wala insha Allah. Amma dai a yanzu muna ta yi musu cushe. To haka Bahaushe ya ce bikin magaji bai hana na magajiya. Suna da haƙƙi a makaranta, mu ma muna da haƙƙi a ita. To shi yasa abin ya zama mana sijalan, wata ran su ɗiba, wata ran mu ɗiba. Jama'a, nan ne za mu saurara. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya gyara tarbiyyar mu, Allah ya ɗora mu akan abin da yake daidai, Allah ya gafarta kurakuran mu, Allah ya ƙarfafe mu wajen aikata ta'a da biyayya. Na malam.
Malam, wannan hadisi da aka karanta yanzu cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan aka zo in ya ga al'umman shi yana cewa su taho, suna koran su. Ina malam, kafin a je wajen sirati za a fara tantance masu sabo cikin musulmi ke?
Wallahu alam. Yana tambayan ne wannan hadisin da Annabi zai rinka kora waɗannan al'umma kenan tun kafin wajen siraɗi ne. Wallahu alam, wallahu alam. Al'amarin kiyama ne, ban sani ba. Na'am.
Wajen sallama.
Na'am.
Idan aka je makabarta da sauransu.
Na'am.
Malam, cewa da ake wa alaikum salam, misali wajen mutum ya yi mutum sallama, shi ya kamata haka ko sai wa alaikum salam ko da mutum ɗaya ne?
Ban gane ba.
Misali, idan mutum ɗaya ne za a yi mai sallama ko zai amsa sallama, zai iya amfani da wannan na mutum ɗaya wani ce wa alaikas salam ko assalamu alaikum.
Eh, haka ne, a wajen sallama mutum ɗaya ya tabbata, amma ba na makabarta ba. Ka zo ka ce mutum assalamu alaika, shi kuma ya ce wa alaikas salam. An samu hadisai sun tabbatar da haka, suna nan, Bukhari ya ruwaito su a cikin littafin Al'adabul Mufrad. Amma a wajen makabarta kun ji lafazin da aka samu, sai mu tsaya akan haka. Jama'a, za mu saurara a nan. Na'am, na malam. Wa alaikum salam.
Malam, kaman wajen aiki na sadakar jariya.
Na'am.
To wasu, kamar yadda ake gina masallaci misali.
Na'am.
Za ka ga akwai bayi kuma.
Na'am.
Sai ka ga suna ganin bai kamata su sa kuɗin su inda ake gina bayi ba.
Na'am.
Don wasu kila su ce za su sponsoring gina bayi maimakon ƙwaryar masallaci. Sai suna ganin bari dai su sa kuɗin su cikin masallacin ba bayin ba. To duk ba dai abu.
Wannan kuskuren fahimta ne. Wannan kuskuren ne a wurin wani na fara jin shi. Shi zai ainihin wato ba da kuɗi a gina masallaci ne, sai aka ce za a gina azuzuwa, sai ce a'a, shi ba abin da ya haɗa shi da aji, shi masallaci ya ce. Masallaci, ban ɗaki da duk abin da yake haɗa da masallaci, masallaci ne, ba su da bambanci.
Saboda masallacin aka gina shi ba wurin da za a yi alwala, ba wurin da za a yi fitsari ko kashi ko wanka. Ka gaya min, ran da alwala ta karye ya za a yi? So convenience, wato samun wurin natsuwa, ai ba abu ne wanda ya gaza muhimmancin masallacin ba. Kar mu manta, saboda muhimmancin ka shiga sallah a natse aka ce kar ma ka shiga, ko kuma ba ka da sallah ma an kai kana mammatse kashi ko fitsari. To haka nan yunwa, haka nan bacci. Ashe dai ya kamata a samar da waɗannan wuraren a masallaci. Ina ne za ka ci abinci? Ina ne in ka gaji za ka je ka kwanta ka huta? Ina ne za ka yi fitsari? Ina ne za ka yi kashi? Ina ne wurin jiya marasa lafiya, asibiti? Ina ne shaguna suke inda za a yi siyayya? Duk waɗannan abubuwan sun ɗauki ma'anar masallaci. A cikin karatuttukanmu na fiqh sira duk na tsaya na tattauna mana waɗannan abubuwan. Yana daga cikin kuskuren da aka yi galibi, da aka ce masallaci ɗin, sai ga masallacin ake ginawa. So da dama za ka ga an gina masallaci, ba za a ware wurin tsuguno ba da wurin alwala da makamantan, sai mutum ya ga shi masallaci ya gina. To wannan fatawar ma da ka fara kawowa ita ce mafi kuskure. Mutum ya ce shi zai gina masallaci ne amma ban da bayi, ko kuma ya zo ya samu an gama ginin masallaci ya rage ginin bayi, ya ce shi ba zai sa kuɗin shi a ginin bayi ba. Ai wannan bayin ba na masallaci ba, ko na kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya, ko bayin kasuwa ya shiga cikin sadaka jariya. Domin abin da ake neman mutane su fahimta da sadaka jariya, wani abu da za ka yi mutane su rinka amfana, sai ka ce ka yi saboda Allah, haka buƙatar komai. Saboda haka sai ka je tsakiyar kasuwa, sai ka samu wani wuri, sai ka yi wa 'yan kasuwa bayi, sai ka ce ka yi musu saboda Allah, ya zama sadaka jariya. Balle a masallaci. Mun kawo magana kwalbati. To me ya haɗa kwalbati da masallaci in haka ne? Kwalbati, mutane za su yi kwalbati da za a ringa tsallakawa, za ka iya sadaka jariya. Sannan ka je ka samu mutane, ka je ka yi musu rijiya. Cikin malaman musulunci akwai waɗanda suka ce na daga cikin sadaka jariya ka je daji ka gyara wa dabbobi da ke shan ruwa wurin shan ruwansu, shi ma sadaka jariya ce, saboda Annabi ya ce duk wata dabba da take da hanta, in ka shayar da ita kana da lada. Suka ce waɗannan dabbobin sai ka je ka gyara musu, ko kuma sai ka fahimci waɗannan ƙananan dabbobi in sun zo shan ruwa manyan suna zalunta su a nan, sai ka je ka samu wani wuri sai ka haƙa shi, in damuna ta ruwa ya taru shi kenan ya zama gulbi daga nan. Malamai duk sun ƙididdige wannan a matsayin sadaka jariya. Sannan dubi hadisin mataccen da ta shiga rijiya ta sha ruwa, ta fito ta ga kare na cin ƙasa saboda kishirwa, ta koma ta ɗibo ruwa a takalminta ta bashi. Karuwa ce, Allah ya gafarta mata. Shi kuma kare ne. Ka dubi dukansu 'yan banza ne dukansu, karuwa, kare. Amma sai Allah bai kalle ta a karuwa ba, Allah bai kalle shi a kare ba, sai ya kalle ta a mai jin kai, sai ya kalli kare a mai buƙatar ta taimako. Da Allah ya dube su ta haka sai ya gafarta mata. Kun fahimci adalcin Allah? Wato karuwa ce, da sai Allah ya ce karuwa banza, karuwa wofi, wannan ma da kika yi laifi ne tunda baki tuba daga karuwancinki ba. Amma sai Allah ya dube ta, a'a, mai jin kai ce yanzu. To Annabi ya ba da labarin karuwa ce don ka gane falalar aikin alheri. Ko kai mutumin banza ne, ana kiranka ka bar halin banzar. To amma notwithstanding baka bar halin banzan ba, kada kuma wannan ya hana ka yin aikin alheri. Kar ka ɗauka kai ɗan iska ne, ka ji an ce hayya ala sala, hayya ala sala, ka ce ustaz, a lokacin sallah ya ku tashi ku tafi. Kai kwantin da ka ɗauka kai ɗan iska ne, a'a, kai ma tashi ka taho sallah. Wancan kuma iskancin kana nan kana ƙoƙari, kana fatan Allah ya shiryar da kai. Allah ya taimaka. Ku yi haƙuri jama'a, yana daga uzurin da zan bayar. Duk Asabar, Lahadi ɗin nan za mu rinka tsayawa a lokacin da muka abin nan. Dan yanzu ɗin nan jama'a ina da lacca ƙarfe 10 a biyu. Subhanakallahumma.